Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Za mu ɗora a inda muka tsaya. Al'amarin Boka Druzil Barwan kuwa, tun sa'ad da ya bar dajin Hush-Hush bisa aljaninsa Muƙusuru, sai suka wanzu suna masu tsala uban gudu suka nufi birnin Sin ta Kudu domin saduwa da babban matsatsubi Boka Mashhuru, babban mai cikakken iko. Sai da suka shafe tafiyar sa'o'i 31 sannan suka iso wani gabjejen tsibiri da ke tsakiyar wani tangamemen kogi a birnin Sin ta Kudu. Gaba ɗaya tsibirin a cike yake da tsirrai da furanni masu kyawun gaske gami da bishiyun 'ya'yan marmari gwanin sha'awa. A tsakiyar tsibirin kuma an gina wani ƙaton gida guda ɗaya jal wanda girmansa ya kai na wani ɗan ƙaramin ƙauye, kuma an ƙawata shi ainun da kayan ado na dangin zinare da lu'u-lu'u zalla. Ƙofar gidan ma kaɗai ta isa abin kallo saboda girmanta da nauyinta ya wuce misali a fagen kyawu, kuma kankat ne domin babu irinta a kaf faɗin duniya. Idan ka kalli wannan gida daga nesa za ka ce gilashi ne saboda tsabar haske da sheƙin da yake yi, sai dai kuma babu mai gadi ko mutum ɗaya a ƙofar gidan, kuma babu alamun ma za a samu wata halitta mai rai bisa tsibirin, hatta tsuntsaye kuwa saboda tsananin shirunsa. Aljani Muƙusuru ya saki fuka-fukansa ƙasa lu ya dira bisa turba daidai ƙofar gidan matsafi Mashhuru. Dirarsa bisa turba ke da wuya sai suka ji an bushe da wata iriyar dariya mai daɗin sauraro, tamkar ana busa sarewa, amma ba su ga mai dariyar ba. Daga can kuma sai suka ji an ce cikin wata irin murya mai taushi, "Barka da zuwa tsibirin Darul Sihir, Boka Druzil Barwan da aljaninsa Muƙusuru. Ni matsafi Mashhuru ina muku barka da zuwa fadata, sannan ina so ku shigo cikin wannan gida nawa domin mu tattauna." Ko da wannan murya ta zo nan a zancenta sai ta ɗauke ɗif, kuma a sannan ne ƙofar wannan ƙaton gida ta buɗe wanwar tamkar ƙofar gari. Ba tare da shakkar komai ba Boka Druzil Barwan tare da aljani Muƙusuru suka kunna kai zuwa cikin gidan. Suna shiga cikin gidan ne sai suka zamo tamkar 'yan ƙauye a birni saboda tsabar kalle-kalle da dube-dube suka kama yi. Ba komai ba ne ya jawo haka ba illa yin arba da kayan ƙawar da aka shimfiɗe a cikin wannan gida. Gaba ɗaya bangwayen gidan an gina su ne da zallar ƙarfen tagulla mai sheƙi, kuma komai na gidan da zallar ɗanyen zinare aka sassaƙa shi. Hatta ƙasar da mutum zai taka a cikin wannan gida ba ƙasa ba ne, daɓen zinare ne. Haƙiƙa wannan gida na Boka Mashhuru ya cancanci a kira sa da suna aljannar duniya, saboda babu abin da mutum zai nema ya rasa a cikin wannan gida. Haka dai su Boka Druzil Barwan suka ci gaba da tafiya a cikin wannan gida mai tsananin kyawu tamkar 'yan ƙauye har suka iso fadar matsafi Mashhuru wacce ke tsakiyar wannan gida. Wohoho! Haƙiƙa duk inda kyawu ya kai to wannan fada ƙarshe ce, domin ba za a sami mai kalarta ba a faɗin duniya. Tabbas kyawun wannan fada ba zai misaltu ba, sai abin da idanu suka gani kawai. Lokacin da su Boka Druzil Barwan suka iso tsakiyar wannan fada sai suka ɗimauce sakamakon arba da suka yi da irin daular da aka tanada a cikin wannan fada. Boka Druzil Barwan ya yi ajiyar zuciya ya ce a ransa, "Kaico, tabbas tafiya mabuɗin ilimi ce, duk wanda bai yi tafiya ba a duniya to bai more wa idanuwansa ba." Kawai sai ya jinjina kai ya ƙara nausawa cikin fadar. A bangon ƙarshen fadar ne ta ɓangaren kudu aka girke wata hamshaƙiyar karagar mulki ta zallar farin zinare Mai ɗaukar idanu, kuma an yi wa karagar siffar kan zaki. Ita kanta wannan karaga ta isa abin kallo, to amma ba wai karagar ba ce abin kallo. Wanda ke zaune bisa karagar kyakkyawan saurayin aljani ne mai sura irin ta bil'adama. Yana da fuska mai tsawo da ɗan gajeren gemu, gashin kansa baƙi ne siɗik kuma a kwance yake tamkar an shafe shi da mai. Idanun saurayin aljanin dara-dara ne gwanin sha'awa. A gadon bayansa kuma akwai wasu tagwayen fuka-fukai guda biyu masu kaurin gaske, domin duk abin da ya doka da wannan fuka-fuki nasa sai ya dagargaje, walau dutse ko ƙarfe. Sanye yake cikin kayan sarauta masu launin rawaya, sai dai an yi musu ado da ruwan zinare. A kansa kuma wata hular sarauta ce ita ma ta zinare. Wannan aljani ba wani ba ne illa Boka Mashhuru, babba mai cikakken iko. Haƙiƙa wannan shiga da Boka Mashhuru ya yi ta yi matuƙar yi masa kyau, kasancewar a wannan zamanin babu matashin aljanin da ya kai shi kyau da kwarjini da kuma zallar jarumta. Lokacin da ya ga su Boka Duruzul Barwana sun shigo cikin wannan fada tasa, sai ya dube su fuskarsa cike da murmushi ya ce, "Ya ku waɗannan baƙi nawa, ku yi sani cewa yanzu a gaban shugaban matsatsuba kuke, saboda haka ku faɗi ku yi gaisuwa." Gama jin wannan umarni ke da wuya, sai Boka Duruzul Barwan suka faɗi a gaban Mashhuru suka yi suna masu ɗiban gaisuwa tamkar a gaban wani hamshaƙin sarki suke. Bayan sun gama ɗiban gaisuwan ne Boka Mashhuru ya dubi aljani Muksuru ya ce, "Ba mu guri ko?" Ba wata gardama aljani Muksuru ya rusuna, sannan ya ɓace ɓat daga cikin fadar. Har Duruzul Barwan ya buɗi baki zai fara magana, sai Boka Mashhuru ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu guda. Ya dube shi ya ce, "Ba sai ka wahalar da bakinka ba, Duruzul Barwan, na san me ke tafe da kai, ka zo ne a kan na taimaka maka ka ƙwato littafin hikayoyin sadaukai. Ko ba haka ba ne?" Duruzul Barwan ya rusuna ya ce, "Haka ne ya shugabana." Aljani Mashhuru ya yi murmushi ya ce, "Tabbas Duruzul Barwan, ka aikata babban kuskure a rayuwarka da ka yarda da maciyi amana Sarki Zairul. Babu shakka ka taimaki Sarki Zairul 100%. Kai ne ka sanar da shi labarin zoben Shalkar, kuma ka sanar da shi inda zai samu zoben har ya je ya ɗauko shi. Haka zalika kai ne ka tsafe jikinsa ya koma baƙi siɗik domin ya tafi birnin Rum domin sato Gimbiya Zalheka, haka ne?" Boka Duruzul Barwan ya sake rusunawa cikin girmamawa ya ce, "Duk abin da ka faɗa gaskiya ne ya shugabana." Aljani Mashhuru ya ci gaba da cewa, "To ka sani, duk wannan alkhairin da ka yi wa Sarki Zairul da sharri ya saka maka, domin shi ne da hannunsa ya ɗebi jininka ya damƙa wa aljani Murtukul Usaf. Ina so ka yi duba zuwa ga waccan allon tsafin." Ko da aljani Mashhuru ya zo nan a zancensa, sai ya nuna wani farin bango da ke fadarsa da wata sandar tsafi. Cikin hanzari Duruzul Barwan ya juya ya fuskanci bangon yana ganin abin da ke faruwa. Ai kuwa sai wannan bango ya nuna hoton dajin Hushush inda Boka Duruzul Barwan ya yi arba da duk irin cin amanar da Sarki Zairul ya yi masa, domin kawai ya samu haɗin kan kyakkyawar budurwa Razmira, domin shi a tunaninsa ya ɗauka cewa bil'adama ce, bai san aljani ne ya rikiɗe zuwa siffarta ba. Matsafi Mashhuru ya dubi Duruzul Barwan ya ce, "Ya kai wannan boka, me yasa a farkon haɗuwarka da wannan kyakkyawar budurwa ba ka yi amfani da gurin Bilzairu ba a kanta?" Boka Duruzul Barwan ya yi shiru yana tunani kamar ba zai ce komai ba, daga can sai ya ce, "Tabbas na yi babban kuskure da ban yi amfani da gurin Bilzairu ba, da hakan da ban yi amfani da gurin Bilzairu ba a kan Rasmira, amma ba wani abu, duk nasarar da ta samu, ta samu ne ta hanyar maciyi amana Zairul. Lallai ba zan ƙyale cin amanar da sarkin nan ya yi min ta tafi a banza ba, dole ne na ɗauki fansa a kansa, amma ba yanzu ba tukunna, sai na bari ya yi aure har ma ya haihu sannan zan hallaka su gaba ɗaya.
Ko da Boka Druzul Barwan ya zo nan a zancensa, sai ya juya ya dubi matsafi Mashhuru, ya rusuna ya ce, "Ya shugabana, yanzu menene abin yi a gare ni? Ka sani cewa a kowane lokaci aljani Murtukul Usab zai iya buɗe littafin hikayoyin sadaukai. Idan kuwa har haka ta faru, to tabbas sai ya sami matsayi irin naka." Sa'ad da aljani Mashhuru ya ji wannan batu, sai ya ƙyalƙyale da dariya ya dubi Druzul Barwan ya ce, "Ya kai Druzul Barwan, ka yi sani cewa idan har na bari wani mahaluki ya karance littafin hikayoyin sadaukai daga farko har ƙarshe, to tabbas sai ya kai ni ƙarfin sihiri da na damtse. Ni kuma babu abin da nake so a duniyan nan sama da a ce ina saman komai, na yi wa kowa fintinkau. Ni adali ne, idan har ina matsayin shugaban bokaye to ba zan bari a yi zalunci da ƙarfin sihiri ba. Ya kai Druzul Barwan, ina son ka sake yin duba zuwa ga wancan allon tsafi a karo na biyu." Yayin da Boka Druzul Barwan ya ji wannan umarni, sai ya yi hanzari ya sake kai dubansa ga wannan bangon tsafi a karo na biyu. Ai kuwa sai ya yi arba da hoton wasu jarumai guda uku bisa shirgegen aljani sun durfafi arewacin birnin Sin. A bayan waɗannan jarumai guda uku da kimanin tafiyar zango 40, sai Boka Druzul Barwan ya yi arba da gungun wasu girɗa-girɗan baƙaƙen aljanu, waɗanda ko a labari bai taɓa jin masu girma da kwarjininsu ba. Adadin waɗannan aljanu ya kai miliyan 3 da ɗoriya, kuma kowannensu na riƙe da ɗirkekiyar takobi ta haske a hannunsa. Ko da ganin wannan al'amari, sai Boka Druzul Barwan ya rusuna ya ce, "Ya shugabana, wannan aljanun fa su wane ne? Na ga sun bi bayan su jarumi Asdas, shin za su kama su ne ko kuma taimakonsu za su yi?" Ko da jin wannan tambaya, sai matsafi Mashhuru ya yi murmushi ya ce, "Ya kai Druzul Barwan, ka yi sani waɗannan aljanu da ka kalla a madubin tsafi, dakaruna ne, na tura su ne zuwa tsibirin Zawalil Maut domin su kamo min aljani Murtukul Usab su taho min da shi nan domin na hukunta shi. Kuma na ba su umarni su taho min da littafin hikayoyin sadaukai tare da su jarumi Asdas da Gimbiya Manila domin na damƙa musu abin da suka fito nema. Kai kuma sai na danƙa maka littafin hikayoyin sadaukai ka kama gabanka. Na baiwa jarumi Asdas saiwar bishiyar Rijisim domin ya ceci rayuwar abbansa, ita kuma Manila na ba ta saiwar Kudusim domin ta ceto rayuwar Haftarawa daga muguwar ɗabi'ar da suka tsinci kansu a ciki. Ko da gama jin wannan batu, sai Boka Druzul Barwan ya faɗi a gaban matsafi Mashhuru yana mai yin godiya. Daga can sai ya ɗago kansa ya ce, "Ya shugabana, tabbas wannan hukuncin da ka yanke ya yi daidai, domin su jarumi Asdas ba su kai su ji hikayar Sadauki Saljas ba." Matsafi Mashhuru ya yi murmushi ya ce, "Haka ne, yanzu sai mu jira har izuwa dawowar sojojin nawa." Wannan shi ne abin da ya faru a tsibirin Darul Sihir bayan Boka Druzul Barwan ya kai wa babban matsafi Boka Mashhuru ziyara domin ya taimaka masa ya ƙwato littafin hikayoyin sadaukai. Al'amarin aljani Murtukul Usab, tun sa'ad da ya sami nasarar ɗiban jinin jikin Boka Druzul Barwan, sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya nufi inda fadarsa take cikin tsala azababben gudu kamar na tauraruwa mai wutsiya. Sai da ya sake shafe tafiyar kwanaki 4 sannan ya iso fadar tasa. Kai tsaye ya shige cikin gidan, bai tsaya a ko'ina ba sai cikin wannan ɗaki inda gunkinsa Zalmar yake. Da shigarsa ɗakin sai ya faɗi a gaban gunki Zalmar yana mai yin sujjada har sau uku. Sannan ya ɗago ya je ya ɗauki littafin hikayoyin sadaukai ya zauna a kan wata kujera ta alfarma. Ya harɗe sawunsa kawai sai ya zura hannunsa a cikin aljihu ya fiddo wannan kwalba wacce take cike fal da jinin Boka Druzul Barwan. Ba tare da shakkun komai ba ya buɗe kwalbar sannan ya zuba jinin a daidai kafar kuban littafin. Zuba wannan jini ke da wuya sai littafin hikayoyin sadaukai ya yi wani irin farin haske mai kashe idanu, sannan bangon littafin ya buɗe a hankali. Aljani Murtukul Usab ya ƙura rubutun da ya arba da su Idanu, amma sai ya gagara karantawa saboda littafin Hikayoyin Sadaukai an rubuta shi da wani tsohon yare wanda ya shuɗe tun zamanin su Boka Kudel. Cikin tsananin takaici aljani Murtukul Usab ya juya ya dubi Gunki Zalmar ya ce, "Ya shugabana, ya aka yi ka gagara karanta waɗannan rubutu?" Ko da jin wannan tambaya, "Ya shugabana, ya aka yi na gagara karanta waɗannan rubutun?" Ko da jin wannan tambaya sai Gunki Zalmar ya tuntsire da mahaukaciyar dariya ya ce, "Ya kai bawana, ai ba za ka iya karanta wannan yare ba face an koya maka shi." Aljani Murtukul Usab ya ce, "Ya shugabana, ban gane me kake nufi ba, wane ne zai koya min wannan yare?" Gunki Zalmar ya yi dariya ya ce, "Ma'abociyar sanin yare, Gimbiya Manila, 'yar sarauniya Anishka, ita ce za ta koya maka wannan yare. A yanzu haka tana tunkaro fadarka ita da su jarumi Asdas, ita da jarumai guda biyu. Ka hallaka waɗannan jarumai biyu, sannan ita kuma ka kama ta ka tsare ta domin ta koya maka wannan yaren." Aljani Murtukul Usab ya ce, "Na fahimce ka." Kawai sai ya fice daga cikin gidan nasa ya je ya haye bisa wata doguwar bishiya da ke tsakiyar wannan tsibiri, saboda tsawon wannan bishiya yana iya hango kowace kusurwa daga inda yake. Sai da aljani Murtukul Usab ya shafe tsawon sa'a 5 yana zaune bisa wannan bishiyar, sannan ya hango aljani Zaufal ɗauke da jarumi Asdas Malika da Gimbiya Manila sun durfafo fadarsa gadan-gadan. Ko da ganin su sai aljani Murtukul Usab ya yi fitar ɓargo ya sha gabansu, yana mai kaɗa fuka-fukansa cikin iska. Yayin da su jarumi Asdas suka ga wannan aljani ya tare musu hanya sai suka fusata. "Ka yi maza ka koma cikin fadarka ka ɗauko min littafin Hikayoyin Sadaukai ka kawo min. Idan ba haka ba kuwa yanzun nan zan hallaka ka sannan na shiga har cikin gidanka na ɗauko littafin." Jarumi Asdas ya yi wannan furuci cikin tsananin fushi da yarda da kai. Ko da jin wannan furuci sai aljani Murtukul Usab ya taƙarƙare ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta. Daga can kuma sai ya turɓune fuska ya dubi su Asdas a wulaƙance ya ce, "Kai ƙananun ƙwari, haƙiƙa yau kun kawo kanku gidan mutuwa. Na rantse da burin da ke gabana sai na hallaka ku sannan na kama wannan kyakkyawar gimbiya domin ta koyar da ni yaren da aka rubuta littafin Hikayoyin Sadaukai da shi." Ko da jin wannan batu sai jarumi Asdas ya cika da tsananin mamaki ya ce a ransa, "Wai shin wane irin yare ne aka rubuta littafin nan da shi har wannan tsohon aljani ya kasa karantawa?" Amsar tambayar da bai sani ba kenan. Shi kuma aljani Murtukul Usab sai ya ɗaga hannunsa sama, nan take wata ɗirkekiyar takobi ta dira bisa hannun nasa. Takobin ta kasance ɗirkekiya, haka ma faɗinta. Ko da su jarumi Asdas suka ga aljani Murtukul Usab ya zare takobinsa sai su ma suka zare takubbansu suka yi kururuwa. Abin da ya ɗaure wa Gimbiya Manila kai shi ne ta ga Manila ma ta zare takobi, kuma ita dai a saninta Malika ba ta taɓa yin yaƙi ba. Ko ma dai mene ne in an fara gumurzun za ta gani. Ai kuwa sai shi ma aljani Murtukul Usab ya yi kururuwa ya tunkaro su gadan-gadan. Kai da gani ka san cewa idan aka haɗu za a yi mummunan gumurzu. Wannan shi ne abin da ya faru a kan tsibirin Zawalil Maut bayan aljani Murtukul Usab da su jarumi Asdas sun yi mugun gamo. Birnin Rum. Tun lokacin da Sarki Masdur ya sami nasarar kashe jarumi Daziyan a dajin Falmas, sai ya koma birninsa ya ci gaba da harkokinsa kamar yadda ya saba, domin shi gani yake ya fi ƙarfin kowa. Bayan kamar shekaru 11 da faruwar wannan al'amari, wata rana Sarkin Rum Masdur tare da 'yarsa Gimbiya kuma jaruma Zalhika suna zaune a tsakiyar fadar birnin. A wannan lokacin da dare ne, amma idan ka kalli fadar za ka ce da rana ne, saboda tsananin hasken fitilun fadar masu tsananin haske. Suna ta hira abinsu cikin annashuwa da kwanciyar hankali. Gimbiya Zalika ta dubi mahaifinta Masdur ta ce, "Ya kai Abbana, wai shin ina waɗannan jaruman waɗanda ka ce za su zo har cikin birnin nan kuma su sace ni?" Sarki Masdur ya yi shiru gami da nutsuwa cikin kogin tunani. Daga can sai ya murmushi ya ce, "Au, haka ne fa.
Ni har na manta da su gaba ɗaya. Haba Gimbiya, me yasa kike damun kanki akan waɗannan ƙananun ƙwari? Ko kin manta cewa ni ne Sarki Masdur, makashin maza kuma gagara-badau? Tabbas na san cewa waɗannan mutane za su zo birnin nan domin su sace ki, amma da zarar sun shigo yankin ƙasar nan za su gane kuransu. Gimbiya Zalhika ta yi dariya ta ce, haka ne Abbana, amma ina so ka yi sani cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka idanu. Ya kamata ka yi nazarin abokan gabarka tun kafin su iso gare ka. Lokacin da sarkin Rum ya ji wannan batu daga bakin 'yarsa sai ya yi ajiyar zuciya, saboda ya san gaskiya ta faɗa, ya kamata ya yi nazarin abokan gabarsa tun kafin su ƙaraso. Gama yin wannan tunani ke da wuya sai Sarki Masdur ya fiddo wani ɗan ƙaramin madubin tsafi wanda girmansa da faɗinsa ba zai wuce tafin hannu ba. Kawai sai ya shafi wannan madubin tsafi da hannunsa na hagu, ai kuwa yana shafar madubin tsafin sai ya yi haske. A lokacin da suka ƙura madubin tsafin idanu shi da 'yarsa, madubin tsafin ya nuna hoton wata murtuƙeƙiyar hanya da ke tsakanin birnin Misira da birnin Rum. A hankali wannan hanya ta yi ta ƙara girma har ta kai komai da ke kan hanyar ya fito fili fayau. A sannan ne Sarki Masdur tare da 'yarsa suka yi arba da su Sadauki Raziyan, Badi'atul Hushairat, Sarki Garbasu, sadaukan nan guda tara da kuma sojojin yaƙi mutum miliyan 60. Idan ka kalli jarumi Raziyan a wannan lokaci za ka rantse ka ce jarumi Dasiyan ne ya dawo daga mutuwa saboda tsananin yadda suke matuƙar kama sak da junansu. Tabɗi. Ni ma a nan zan dakata saboda ina tsoron na ga yadda Sarki Masdur zai yi idan ya ga mai irin fuskar jarumi Dasiyan. Ku kasance da Hausa Novel TV domin samun labarai masu nishaɗantarwa gami da jarumtaka. Taku a kullum Fatima Aliyu Zakariya. Fatan alkhairi gare ku masoya Hausa Novel TV.